Bismillahirrahmanirrahim. Raunin Duniya, babi na 18. Tilas ta miƙe a hankali sanda aka kama kan Huda, wadda ita ɗaya ta rage sai ita ɗin karan kanta da za a wanke wa kai. "Madam, saura ke," ɗaya daga cikin ma'aikatan ta faɗa tana kallon ta sanda take takawa tana nufar bakin ƙofar wajen. "No, ina jin sai zuwa wani lokaci ni na dawo, a kammala da su dai." "Ok to," ta amsa mata tana tattara kayan gyaran gashin da ta baza. Cikin tsanaki ta riƙe curtain ɗin wajen, ta sanya idanunta a nutse tana ƙarewa titin kallo, cikin nazartar kowane abin hawa da ke kai kawo a wajen. Aƙalla ta kusa kashe mintuna 10 a tsaye ta cikin shagon wanda babu lalle kai da kake waje ka iya ganin ta. Idanunta ba su iya gani ko hangen komai da za ta iya sanya shi cikin zargi ba. Zargin da zai iya alaƙantuwa da wala Allah yanayin da take jin jikinta da zuciyarta. Ajiyar zuciya ta sauke tana matsawa da baya a hankali cikin ainihin shagon. Ranta yana raya mata ƙila dan ta fito ne da dukkansu shi yasa ta kasa sakewa, sai ta ji gaba ɗaya ta ƙagauta a gama Hudan su wuce ba tare da ta damu da cewa ita ɗin ba a yi mata ba. "Ta koma?" Ya tambaya daga ɗayan sashen cikin tsananin farin ciki, hankalinsa kwance a yau ɗin saboda samun damar kama bakin zarensa da kyau. "Eh, ta koma," suka bashi tabbaci daga inda suka janye motar tasu suka aje ta. Wani shi'umin murmushi ya saki, ya yi taku biyu yana jan wata dunƙulalliyar kujera ya zauna a kai. "Na gaya muku tana da matuƙar wayo fiye da zaton mai zato, amma ku sani muddin aikinku ya tafi da kyau, ya kasance kamar yadda na tsara, ina mai muku albishir ɗin ƙari akan abin da muka yi yarjejeniya da ku." "Aikinka kamar an yi an gama shi ne," ya maida masa amsa cikin zallar nishaɗi. "Take care, ina sake maimaita muku ku kula." Daga haka ya yanke sadarwar da ke tsakaninsu, don baya yarda su yi wayar da ta wuce minti 1. Sanye take cikin ɗaya daga cikin suturu na alfarmar da suka zame mata abin sawarta, walau fita za ta yi ko kuma tana zaune ne kawai a gida, saboda gwada ƙarfin izzarta tare da son nuna wa duniya matsayinta da kuma kashe ƙarfin kwaɗayin izza da kwaɗayin sauran kayan ƙyale-ƙyale na rayuwa. Ni'imtaccen falon nata da take jin ƙarfin iko da isarta sun zarta su a killace yake tsaf kamar yadda ɗabi'arta take na mace da bata son ƙazanta samsam. Yana gyare ne tsaf bisa jagorancin masu aikin da suke duk wata hidima ta gidan ba tare da ta yi cas ba bare as idan ka ɗauke ba da umarni. Ta kasa hankalinta ne gida uku, ɗaya yana ga ba da umarnin yadda take so a tsara tebur ɗin don zuwan Musaddiq cin abincin dare gidan, ɗaya yana ga duban cikar lokacin da zai iso ɗin, yayin da ɗayan yake kan Zuwaira tana sauraron zantukanta da a mafi yawan lokuta suka fi kama da bambaɗanci. Sake gyara zamanta ta yi tana daidaita zanin embroidery velisco atamfa da ke jikinta, wanda kuɗinta ya tasamma 60,000. Ta zuba idanunta akan Zuwairan karo na uku. "Duk yanda zan yi Zuwaira, ko ma meye ne zai faru dole zan ɗauki mataki fa. Ba irin mu ake zuwa ma da irin waɗannan abubuwan su bari ba. Komai tsiya Musaddiq da Fu'ad ‘ya'yana ne halak malak, babu wanda ya isa duk duniya ya kankare wannan matsayin." Ta faɗa har cikin zuciyarta tana jin zafi, tsana da ƙyamar Anni. Tana jin a duniya ita da Alhaji Hamza su ne manya-manyan maƙiya kuma abokan gabar da bata da sama da su. Sake duba agogo ta yi, yadda ta ga lokaci yana ta ja ya sake sanya ranta ya ɓaci. Zuwaira yanzu haka yana can ta riƙe shi har sai sanda ta yi masa izini zai taho. Kyawa baki Zuwairan ta yi tana tallafa kanta da hannunta tare da dogara shi jikin kujera, sannan ta karkatar da kanta tana kallon wani sashen. Tabbacin abin yana mata matuƙar ciwo kenan. "Kin ma aikin san kwanan zancen, aikin yi sake Maryam ba ɗan ƙarami ba kuwa." Maganganun Zuwaira suka sake zaune mata tamkar allura, ta ja wata doguwar ƙwafa, ɓacin ranta yana ninkuwa. A take ta ji duk wani danshi na maƙogwaronta ya bushe. Ruwa take da buƙatar sha. Kamar koyaushe a tsawace ta yi kiran sunan mai aikinta. Ta nufo ta a gaggauce ba tare da ta bari ta ƙaraso ba ta ce da ita, "Koma ki bani ruwa, bana son kowanne sai suwan. Kar ki maimaita kuskuren jiya." Jikinta yana rawa ta amsa mata, "Insha Allah ba za a samu matsala ba." Su biyu ne kaɗai zaune saman lafiyayyen dining na wata iriyar mulmulalliyar kwalba mai gare-gare. Komai na gidan an zuba shi ne bisa nuna wa kuɗi iyakarsa. Komai mai kyau ne mai kuma asalin tsada, kamar yadda komai aka zuba shi bisa tsari. Anni ce saman ɗaya daga cikin kujerun, jikinta sanye da wata sassauƙar cotton abaya 'yar asalin Morocco wadda ta dace da jikinta da kuma shekarunta. Kanta sassauƙan ɗankwali ne da ya zo da rigar, tana riƙe da waya da alama wani kira take amsawa da ya janye hankalinsu su duka, ita da Musaddiq da ke zaune saman kujerar da ke fuskantar ta. Idanun shi akan Anin yana dariya saboda yana iya sauraron abin da siririyar murya ke faɗi ta wayar. Jikinsa na sanye da yadin Senate mai asalin tsadar. Sosai yadin ya kwanta masa a jiki, ya kuma dace da kyakkyawar hularsa da ke ajiye saman tebul ɗin, daura da plate ɗin abincin da ya ci rabi yana riƙe da cokalin yana sauraron wayar Anni. "Don Allah Anni, ki ce mata ta zauna, kin yafe wa wannan na ita." Ya faɗa ƙasa-ƙasa yana ɓoye dariya da muryarsa don baya so ta jiyo shi. Anin ta ji shi, murmushi mai sauti ya kuɓuce mata, sai ta cire wayar daga kunnen tana cewa, "Ga ƙaramin yaya zai baki saƙo." Ta aje masa wayar a gabansa ta ja nata plate ɗin a hankali ta ci gaba da ɗiban abincinta. Idan daru ne tsakanin Amna da Musaddiq a gidan ba wanda bai san da zaman shi ba.
Sai dai kuma akwai shaƙuwa mai tsananin ƙarfi tsakaninsu da ba wanda ya isa ya taɓa ɗaya a gaban ɗayan. Wani sabo da 'yan uwantaka ce mai zurfi a tsakaninsu wadda ta ɗan sha bamban da wadda ke tsakaninsu da Fu'ad da kallon uba kusan suke yi masa. Tana jin yadda suke fafatawa da ya ce mata an bar wa Nanna ita. Ya dinga kwasarta yana dariya, Anne na zaune kawai tana murmushi. Har sai da ya taɓa ta sosai sannan ya yanke kiran daidai sanda Faruk ke shigowa falon. Sassanyen matashi, cikamakin ɓarin zuciya, ruhi da rayuwar mamallakin kamfanin Jadda Diamond Co Resources, Muhammad Fu'ad Jadda. Kamar twin brother ɗinsa Fu'ad yake kallonsa kenan, illa bambancin kariya da kowanne yake da shi. Yana da wani ajiyayyen kyau, nutsuwa da haiba. Su biyun kam sun zame wa duniyar 'yan mata da yawa jarabawa. Ba a maganar 'yan matan da ƙaransu bai kai tsaiko ba, 'yan matan da ba su da damar nuna yatsa ko tsayuwa a dandamalin da kowace ɗiya da take ji da gata da kuɗi za ta tsaya, 'yan matan da sai dai su gansu jikin TV, mujallu da jaridu da kuma sauran kafafen sadarwa. A'a, wannan fagen na 'ya'yan gata ne, yaran da iyayensu da kuma su kansu suka ci suka kuma tayar da kai, yaran da suke da chance 50 to 60% na ganinsu, walau a gidajensu ko a guraren ayyukansu, ko tafiya ta haɗa su a filin tashi da sauka na jirgin sama a kowace jiha da ke Najeriya, ko kuma su haɗu cikin ƙasashen da aiki ko kuma hutun da sukan tafi duka family ɗin Alhaji Hamza Kibiya zuwa wasu daga cikin keɓantattun ƙasashen da suka yi a ƙuri'ar zuwa. Wata irin nutsuwa suke da ita wanda kwata-kwata harkar mata ba ta gabansu. Har gwara-gwara Faruk ɗin, akwai wasu bambance-bambancen ɗabi'u da kuma halaye tsakaninsu da Fu'ad. Tun asali Faruk mutum ne mai son comedy ko yaya ne, abin da zai saka shi dariya da nishaɗi. Yana son ya ga ya tsokani mutum, abin da ya sanya shi ya sha wahala ƙwarai a hannun Mariya. Saɓanin Sadiq da yake da tsoro da kuma tsantseni. Sai dai dukkansu a yanzu girma ya sauya wasu daga cikin halayensu. Reno na uwa da Allah ya yi musu alfarma suka sake samu, sai duka wannan tsoron na Sadiq ya gushe, ya koma tsayuwa da jajircewa akan komai. Sai dai kuma ya biyo halin Fu'ad na matsanancin miskilanci, shariya da kuma mai da kansa kamar baya fahimtar abin da kake aiwatarwa. Ɗauke kai da banzatarwa akan abu idan bai so ba, zaman kaɗaici da rashin son hayaniya ko doguwar magana. Faruk yana nan da halinsa, sai dai ya ragu sosai, kusan duka sakewarsa cikin gidan ne, idan ya fita waje ya koma boss, sai dai cikin abokai kuma. Shi ɗin ma ya samu abokin tayi, wato Musaddiq, wanda shine copy ɗinsa. Idan suna a gidan mai da Annan suke kamar kakarsu, abu ɗaya ne yake bata salama idan Fu'ad yana nan, to fa nan ɗaya sun san ƙaryarsu ta sha ƙarya, dole su shafa mata lafiya su bar bakinta ya samu salama. A ɓoye Musaddiq da Sadiq suka fara zuwa zance abinsu, ba wanda ya sani sai ranar da Fu'ad ya fahimta. Da wannan salon hukuncin nasa ya tutsa su a falo, kowanne ya rasa da bakin da zai masa bayani, amma ko da Anne ta iske su ana shari'ar goya musu baya ta yi. Ba wanda ba zai iya riƙe mace ba a cikinsu. Tunda sama ta kasa, ai bai kamata ƙasa ta gaza ba. Ta ba wa Fu'ad amsa. Ya fahimce ta, ya kuma fahimci Anne da su take shi da Faruk. Kai tsaye ma idan an tashi shi ɗin za a ce, don dama Faruk ɗin dab yake da bayyana neman sa ga su Anne. Shi ɗin ne ba shiga tsuntsu ba shiga tarko, bai kuma san ranar da zai yi tsuntsu ko tarkon ba. Don a yanzu baya jin duk wata yarinyar da ya ce zai aura ɗin zai iya yi mata adalci. Don a ƙasar ransa ko ɗigo baya jin marmarin aure, baya ma taɓa hange ko hasashen gashi da macen auren ko gashi a sunan magidanci. Duk da cewa shi kansa shaida ne akan jikinsa ya kai geji, ya kai iyaka, ya kuma kai makwarar buƙatuwa zuwa ga ɗiya mace. Duk da tarin yanayin da yakan tsinci kansa a ciki, shi kansa ya san kowace irin lafiya ake da buƙata yana da ita. Don ba a maganar cikakkiyar lafiya ma ga mutum ma'abocin motsa jiki, amma bai san dalili ba, ko kaɗan sabgar ba ta gaban shi. Hasali ma zai iya cewa bai taɓa jin soyayyar wata ƴa mace a zuciyarsa ba, bai taɓa ɗaga idanu ya kalli wata mace ya ji ta burge sa ba, bai taɓa zama ko da da minti ɗaya ba kaf rayuwarsa tunda ya mallaki hankalinsa wai yayi imajinin aure cikin rayuwarsa ba. A yanzu ya sake gina rayuwarsa bayan ginin da ya yi mata shi ya fi sawa a gaba. Aikinsa, kasuwancinsa da sana'arsa su ne budurwarsa kuma matarsa. Baya da wani buri a yanzu illa ya sake zama gwani a fannin ayyukansa gaba ɗaya. Yana da matuƙar karsashi da ƙarfin zuciya da kuma fuskantar dukkan wani goal nashi har sai ya cin masa ya kai shi ƙasa. Baya taɓa bari buri, tsoro ko fargaba su yi masa iyaka ko shamaki. Faɗuwa kuma ba ta sanya shi ya yi giving up. Wannan shine sirrin nasarar da kullum yake daɗa samu. Za a iya cewa kai tsaye Faruk hannun daman shi ne, don haka ba wani motsi ko mission nasu da ɗayan bai ganewa ko da bai gaya wa ɗaya ba, duk da cewa ma babu ɓoye-ɓoye gaba ɗaya a tsakaninsu. Wannan ta sanya Faruk ya jima da fuskantar Fu'ad. Idan magana kake ta aure ko soyayya, to kada ma ka fara kiran sunan shi, domin baya gane komai ta wannan ɓangaren. Yakan jima yana duban sa cikin mamaki, ya bawa kasuwancinsa lokacinsa da rayuwarsa fiye da komai baya ga familinsa, wato shi Sadiq, Musaddiq, Ani da Abba. Kullum lissafinsa da target ɗinsa moving forward, moving to the next step. A hankali ya fara zolayarsa don Gane gejin yadda idanunsa ba sa ganin kowace halitta da ake kira da ɗiya mace. Sai ya sake karatun nasa da kyau yadda ya kamata. Har daga ƙarshe ranar ya kai kusan 2 na dare sannan system yana duba wasu sabbin diamond da aka samu nasarar cirowa, yadda za su sarrafa shi da kuma kamfani mafi dacewa da za su kai. Shi kam har ya yi bacci ma. Ya fito main falo na sasansu ya same shi zaune dungurgur saman sofa yana fama da zazzafan kofi don hana idanunsa kamuwa da bacci. Faruk ɗin da mamaki yake kallonsa, sai dai bai ce masa komai ba har sai da ya je fridge ya ciro ruwa mai sanyi ya dawo gefensa ya zauna. "Sannu bawan kasuwanci," ya faɗa cikin gatse, gatsen da bai damu Fu'ad ba, sai ma mai da idanunsa kan ruwan hannun Faruk ɗin da ya yi. Har ya ɗauke idanunsa kamar ba zai magana ba cikin ɗabi'ar nan tasa ta shariya. Sai kuma ya dawo da dubansa kan shi. "Kana da jarabar son aure amma kana kashe kanka da abubuwan banza da wofi. Kana namiji, me yake haɗa ka da kayan zaƙi da sanyi?" Ya yi masa tambayar fuskarsa a haɗe yana duban idanun shi. Ƙaramar dariya Faruk ɗin ya saki yana ƙoƙarin buɗe gorar hannunsa. "Ka san me? Ni fa ba zan iya rayuwar da kake yi ba. Duk wani abu mai daɗi ka haramta wa kanka ci sai dai ɗaiɗaiku. Ka tattaro abubuwan da sam ba su da daɗi ko ɗanɗano a harshe, kullum da su kake mu'amala. Yanzu kalla don Allah." Ya faɗa yana nuna tire ɗin gaban Fu'ad da awannin baya kaɗan ya gama amfani da shi. Gasasshen zaitun, haɗin salad mai man zaitun, shayin ginseng, wolfberry smoothie. Me mai daɗi a ciki? Ya faɗa yana yamutsa fuska. Idanu kawai Fu'ad ya zuba masa har ya kai ƙarshen zancen. A natse ya saki wani ƙaramin murmushi da bai bayyana ba yana ɗauke idonsa daga kan Faruk. "Duka abin da ka lissafa yanzu ka je ka yi binciken amfaninsa ga jiki da lafiya." Ya amsa masa yana jawo wata takarda da ke aje a gefensa yana son haɗe su waje ɗaya. Kai ya girgiza yana taɓe baki. "Wani amfani zan tsaya duba abin da ba su da ɗanɗano? Kai fa a taƙaice ko baka san me ya daɗi ba kwata-kwata. Tashi don Allah ka tafi Mr. Ciye-ciye, kar ka cika min kai da bayanai. Ka ci gaba da ciye-ciyenka yadda kake da hazaƙar son ka yi aure, auren zai baka amsar ka." Dariya ta kubce wa Faruk ɗin har da buga ƙafa tamkar ba dare ba. "To mijin aljana, don dai na tabbatar zai yi wahala kai dai idan aka kira mai ruƙiyya ya yi maka ruƙiyya, ina jin mata huɗu gare ka cikin jinsin aljanu." Yadda ya kai ga pressure ɗinsa haɗare ko salon muskilancinsa, Faruk kaɗai ke sauke shi. Ya addabe shi wasu lokutan har ya ji kamar ya make shi, amma ba yadda ya iya. Don kaf duniya baya ga shi ba wanda yake masa karan tsayen da yake masa irin haka. Ko a yanzu ma sai da ya yi silar fitar murmushi daga kyakkyawar fuskar nan tasa ma'abociyar tsukewa da ba kasafai ta fiye fidda fara'a ba. "Kaga bakina alaikum na huta ai, don waɗannan matan na bil'adama." Sai kuma ya shiru ba tare da ya ƙarasa faɗa ba. Ba kasafai ya fiye son tona abin da ke danƙare a zuciyarsa ba. Bai sani ba ko Allah ya nufe shi da rahama da ya zare son aure ko son mallakar mace kwata-kwata daga zuciyarsa ba. Dan kaɗan Faruk ya kalle shi ta gefen idanu ganin ya ɗauko magana ya kuma katse, sai shi ma ya yi shiru kawai bai sake cewa komai ba. Tun daga wannan lokacin idan ya so masa tsiya da shakiyanci yakan kira shi da mijin aljana. Anni ta yi ta yi ya daina, amma ina, lamarin Faruk sai a hankali. Mugun shakiyi ne idan ya so, idan kuma ya saka ka a gaba ka saku kenan, amma kuma tamkar hawainiya yake, idan ya so canzawa za ka rantse da Allah ba shi ba ne. Kusan a tare suka amsa sallamar Faruk ɗin. "Kana nan dama?" Faruk ɗin ya faɗa sanda ya ƙaraso dining ɗin ya ja kujera da ke tsakiyarsu ya zauna yana tattara long sleeve shirt ɗin da ke jikinsa. "Yana nan suna ta yi shi da mutumiyar." Anni ta bashi amsa tana dariya. Baki ya taɓe yana bubbuɗe warmer ɗin da ke jere kan dining ɗin. "Wannan autar taki Anni ta ci kai wallahi. Wai ita an gaya mata zama za mu yi ta yi da ita a gidan nan? Baka gaya mata gaskiya ba?" Ya ƙarasa magana yana duban fuskar Musaddiq cikin salo na harara. Dariya ta kubcewa Musaddiq ya kalle shi da kyau yana daidaita zamansa idonsa akan Faruk. "Yanzu dan Allah Bibi, Big Brother suke masa abbreviation. So kake ayi ta kaɗa mata hanjin ciki? Duka duka Amna nawa take?" Allahu akubar. Kaga masu yi don Allah. Dama kana cikin masu lalata ta a gidan nan. Dan Allah ka yi ta gaya mata da mu za ta rayu. Allah ka saka ta ne kawai a keken ɓera. Ita fa har yanzu bata da hankali na lura. Na gode Abba ma da ya ce sai ta je ta raka Nanna. Tafiya duka duka sati 2 kawai amma ta cika mutane da ƙorafin yanyanyan. Ita fa gida za ta dawo waye ya mutu waye ya tashi. Shi kuma wancan mijin aljanar yana can yana sake ɗaure mata ƙarƙashi. Faruk, Ani ta tsaida shi tana duban sa. Sunan nan ba zai fita a bakinka ba ko? Ta sake jefa masa tambayar tana duban sa. Gyara zaman sa yayi yana wani tsuke gira. Shi ala dole yana son zama serious. Allah dai ya ba da haƙuri Anni, amma shi ma ai Anni ba sunan da ya fi dacewa da shi sai wannan. Ban ga alamar lafiyarsa ƙalau ba. Ya ƙarasa faɗa ƙasa ƙasa yana fara serving kanshi da abincin da ya fi so. Idanu Anni kawai ta tsira masa tana kallon sa ba tare da ta ce komai ba. Ita kanta yadda Fu'ad ke yi da lamarin yana taɓa ta, ko a fuska ko kuma a aikace. Bai taɓa damuwa da ganin dukan su ukun suna shirin yin aure ne su bar shi ba. Yana shiga da shi aka yi duka maganganun da za a yi da iyayen yara, amma shi yana zaune ba wani damuwa a gaban shi.
Sai ma lissafin yadda zai ci gaba da juya kwabo ta koma 100. Ka ga man, ka koma ka gaya mata gaskiya. Aurar da ita za mu yi da wurwuri, ba zancen yin PhD a gidan nan. Muna son ganin jikokin 'yar uwarmu mace. Daga Anni har Musaddiq ba wanda Faruk ɗin bai bawa dariya ba, ganin yadda ya yi magana da gasken gaske har yana taɓo hannun Musaddiq ɗin don ya ji shi da kyau. Sai ya koma ya ba sai da soma cin abincinsa. Na Anni kawai idanu, tana tsarkake girman Ubangiji da yadda yake halittar bayansa da mabambantan ɗabi'u. Yara huɗu, mace cikon ta biyar, amma kowanne da nasa halin da ɗabi'ar. Ta sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya, kunnuwanta suna sauraron hirarrakinsu. Bahaushe ya yi gaskiya da yake cewa ɗa da dukiya ba a yi musu mugunta, don ba a san me morarsu ba sai Allah. Tana tuna wani lokaci can baya, shekaru da suka shuɗe, sanda ta tsoma ƙafafunta da sunan kome gidan tsohon mijinta Alhaji Hamza. Yadda ta sha baƙar wuya kafin ta daidaita lamuran gidan ta kuma mai da kowa cikin hayyacinsa. Mai babban suna ta fi shan wuya a kansa akan kowa. Ta sha gwagwarmaya kafin ta samu nasarar cire wannan fushin, baƙin rai da kuma mummunan fenti da ya yi wa kusan kowa da yake kewaye da shi idan ka ɗauke 'yan gidan nasu. Rashin yarda da rashin sakewa da jama'a wanda har yanzu yana fuskantar ragowa da kuma tasirin wannan ɗabi'ar tattare da shi da bata gama barin jikinsa ba. Wani irin yanayi mai ban tausayi da har ya so taɓa karatun shi. Ɓoyayyen kuka duk dare da rashin bacci. Ta ɗauki dogon zango cikin musu addu'a da neman daidaitar rayuwarsu. Tofi, rubutu da addu'a duka kafin lamuransu su fara daidaita. Sai ta fuskanci kyara, tsangwama ga duk macen da za ta doso shi ko da ƙanƙanuwar yarinya ce. Bata fuskanci yadda abin ya yi musu mugun tasiri ba sai bayan wasu shekaru da ta haifa musu Aminatu, Amna mai sunanta kenan. Haihuwar da ta tabbatar matsanancin rabo ne, don ko a wasa bata taɓa tunanin wai za ta sake wata aba wai ita haihuwa ba. Da fari tsakaninsa da Amna idanu ne, baya ma zama inda take bare ɗaukar ta. Ta fahimci kamar wata kakkaifar gaba ce tsakaninsa da jinsin mata. Ita kaɗai ce mace cikin miliyoyin mata da take samun kulawa da ƙauna daga gare shi, wanda ita ɗin ma sai da suka ɗebi shekaru yana ɗari-ɗari da ita. Bata tsananta tuhuma ba, ta san incident ɗin da ya faru da shi a baya akan Mariya da Mariya su ne suke hunting ɗinsa. Wannan abin bai karye ba tsakaninsa da Amna ɗin har sai sanda ta fara laulayin haƙori. Kashin haƙori matsananci da ya sanya mata amai da zawo da ya so wucewa da rayuwarta. A ranar a kuma daren har sun fidda rai da ita, ta yi wani suma a hannunsa. A ranar ta ga gigicewa mai tsanani a tare da shi. Shi ɗaya ne yake da ƙwarin gwiwar da ya dinga mata wasu abubuwa don dawo da numfashinta, sai gashi cikin ikon Allah ta dawo. Tun daga wannan ranar kulawarsa a kanta ya zama na daban ne. Sabo ya shiga tsakaninsu, ta tashi ta gan shi a matsayin yaya kuma uban da bata da kamar shi. Kamar akwai inda zaka je ko? Anni ta tambayi Musaddiq da suke hira da Faruk. Tana tsare shi da ido. Duba ɗaya ya yi wa Anin ya fahimci tambayar ta yi ta ne kawai ba wai don tana son sanin amsa daga bakinsa ba. A'a, ta yi ta ne don tana son tunasar da shi wani abu. Kamar zan fita ɗin amma kuma bana son fitar. Ya faɗa yana kallon ƙatoton agogon da ke manne a bango. Amma dai ina fata kana sane da girman umarnin uwa ko? Sannan kana sane da girman alƙawari, haka kuma uwa uba baka manta da shi ba. Duka jikinsa ne ya yi sanyi, sai ya ɗan sadda kansa ƙasa kaɗan. Lallai ba shakka inda a ce duka iyaye haka suke tamkar Ani da zai yi wuya, za a tirza, haka nan za a sha fama kafin a samu bara gurbin yara cikin al'umma. Kai ya jinjina sai ya soma tura plate ɗin gabansa, ya ɗauki wayarsa ya sanya gaban aljihunsa ya miƙe yana faɗin sai na dawo. Allah ya kiyaye, Anni ta bashi amsa tana satar kallonsa. Ta ko ta ina ba alamun jin daɗin zuwan da zai yi, ba wani sukuni, walwala ko farin ciki irin na ɗa a sanda zai haɗu da iyayensa. Da kallon tausayi ta bi shi da shi har ya ɓace wa ganinta. Ta janye idanunta tana sauke zazzafar ajiyar zuciya, sai suka haɗa idanu da Faruk da ke zaune yana cin abinci. Daga Musaddiq har Muhammad tausayi suke bani har yanzu. Har yanzu wannan tabon da aka bar wa rayuwarsu suna tare da su bai goge ba. Kai Faruk ke gyaɗawa yana duban Anni. Gaskiya kika faɗa Anni, Musaddiq nashi mai sauƙi ne, ba wanda abin ya yi wa illa matuƙa yake kuma taɓa halayensa da ɗabi'un shi har yanzu irin Fu'ad. Akwai fushi, saurin ɗaukan zafi da yawa cikin halayensa, shariya da rashin son yin magana ko hira da kowa, wanda yawancin lokuta idan irin hakan ta faru na san abin ne ya motsa masa. Shi yasa sau da dama nake mai da kaina wani iri a wajensa saboda na sama masa farin ciki. Kai kawai Anni ke jinjinawa har cikin zuciyarta tana jin ba daɗi, abin kuma yana taɓa ta. Wani goron numfashi ta sauke tana ajiye wayarta da ta ɗauko wadda ta kasa juriya tana shirin kiran shi kenan. Kacokam ta aza idanunta ga bakin ƙofa tana tsumayen ƙarasa shigowarsa, tana jin yadda yake gaisawa da ma'aikatan gidan faran-faran, irin sakewa da ta tabbata idan ya shigo ciki baya iya irinta. Da sallama ta yaye kakkauran katin ɗin da ke bakin ƙofar ya shigo. Ganinsa kawai da ta yi zuciyarta kuma na ayyana mata cewa wannan ɗin ɗanta ne halak malak, sai ta ji wata izza ta sake daɗuwa cikin kanta.
Kina da wannan ƙadarar, kina da wannan damar, don me yasa zaki bari a ƙwace miki su cikin sauƙi? Ta yi wa kanta da kanta wannan tambayar. Gyara zamanta ta yi sosai sanda ya iso ciki, ya zauna saman ɗaya daga cikin kujerun yana ɗan tsagaita dubansa daga inda take. Barka da dare.